Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da mai ɗakin sa Huriya Dauda Lawal sun dai isa rumfar zaɓe mai lamba 012 da ke gundumar Madawaki ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau da misalin ƙarfe 11 na safe, inda suka kada ƙuri'unsu don zaɓen shugaban majalisar ƙaramar hukuma da kamsila a wannan yanki.
Alhamdulillah, kamar yadda na shigo na ga komi yana nan kan tsari, kuma ni kaina na shigo da ni da matata, mun anshi ballot papers ɗinmu kuma mun je mu cikin lafiya, alhamdulillah. Kamar yadda nake ji yanzu, komi na tafiya daidai a ƙananan hukumomi guda 14. Fata na shine yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Alhamdulillah, mun yi rabonmu, mun yi abin da ya dace, saboda haka muna fatan alheri.
Gwamna Lawal, wanda ya jaddada muhimmancin jagorancin ƙananan hukumomi a fagen samar da ci gaba a mataki na ƙasa, ya yi amanna da cewar da samar da zaɓaɓɓun shugabanni a jihar nan a matakin ƙananan hukumomi wata babban nasara ce ta wannan haujin. Shi ma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Nakwada, ya jefa tasa ƙuri'a a rumfarsa da ke makarantar Birnin Ruwa, mazaɓar Mayana, inda ya bayyana gamsuwa game da yadda zaɓen ya gudana.
A tururuwar jama'a ya nuna cewa kowa ya fito kwansu da kwarkwatarsu domin kowa ya zaɓi abin da yake da ƙudurin zaɓa.
An dai lura da yin kyakkyawan shiri a ɓangaren tsaro, yayin da jami'an sanya ido na jam'iyyun siyasa da ma masu zaman kansu ke kan rangadin rumfunan zaɓe don tantance yadda zaɓen ke gudana.
Ana yi ne cikin natsuwa da kwanciyar hankali, mu mun gamsu.
Ina zowa ka yi voting naka, in ka yi voting ka kama hanya ka tahiya ka ba tare da an jikita wani ko an muna na wani ko an samu wata hatsaniya ba.
To sai dai an lura jama'ar gari sun ci gaba da shawagi da gudanar da ayyukansu kamar yadda suka saba, duk kuwa da ana gudanar da zaɓen. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.